Hakika muna da buƙatar ciyar da ƙasarmu da tsarin dimokuraɗiyyar ƙasarmu gaba. Muna so mu iya sani tare da magance matsalolin ƙasarmu. Tabbas muna da buƙatar gudanar da zaɓen lumana tare da ɗora wanda zai ciyar da ƙasarmu gaba har ta yi gogayya da sauran ƙasashe. To amma ta yaya?
Dole dimokuraɗiyyar ƙasarmu Najeriya ta tsaya akan ƙafafunta, ta baiwa kowa 'yancin zama babu barazana, sannan ta tasirantu saman dimokuraɗiyyar dukkanin ƙasashe masu tafiya bisa tsarin dimokuraɗiyya. Dole a bunƙasa ta, ta kafu saɓanin ƙasa da ɗigo 4 da take kai a yanzu.
Sannan
mu bawa hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, damar gudanar da al'amuran zaɓe bisa tsari na doka ta hanyar kawar da bangar siyasa, tarzoma, ɓangaranci, ƙabilanci a cikin siyasa.
Dole sai mun tabbatar da zaɓen ra'ayi da cancanta ba tare da ƙalubalanta ko tayar da tarzoma ba. Hakika tsaftataccen zaɓe tubali ne na ginin zaman lafiya tare da ci gaban al'umma da kuma ba su damar fahimta da kuma magance matsalolin ƙasarsu. Najeriya za ta iya shiga sahun ƙasashe masu faɗa aji, masu ci gaba, sannan kuma ta zama wajen zuba hannun jari wasu ƙasashen. Amma dole sai ta hanyar tabbatar da sahihi kuma tsaftataccen zaɓe. To amma ta yaya?
Hanyoyi guda takwas, huɗu daga ciki su ne: mallakar katin zaɓe, sanin me ke tafiya game da lamarin zaɓar ƙasanka, mu ba ma 'yan ƙasa damar zartarwa cikin muradi, da kuma ba su damar zaɓen cancanta da kuma ra'ayi.
Ba su damar gudanar da zaɓe ba tare da barazana ba, tilastawa ko kuma sayan ƙuri'u. Sannan kowane ɗan ƙasa kada ya kada ƙuri'a sama da guda ɗaya, domin yin hakan saɓawa doka ne.
A ƙidaya ƙuri'u daidai, sa'an nan a sanar da bayanin adadinsu ba tare da murɗiya ko maguɗi ba. Lallai ne a martaba rahoton da ya zo game da nasarar zaɓe.
Mu tabbatar da sahihancin zaɓen ƙasarmu ba tare da ƙabilanci, ɓangaranci ko tarzoma ba. Siyasar mu, 'yancinmu.
Wannan saƙo ne daga Ƙausain TV, madubin zamani.